أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب الله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, bala'o'i kan bala'o'i. Dama dai da aka ce zan yi jawabi a wannan taro na yau, ni ban ɗauke shi a matsayin taron biki ko farin ciki ko wani abu ba. Na zauna na tsara jawaban da na yi, zan yi nukuɗoɗi guda bakwai. Sannan sai na takwas ɗin ya hau, shi na kan Sayyida Nasrullah. To, na farko jawabin da dama zan mana shine zan ɗan karanta wasu ayoyin Alkur'ani kuma ba zan fassara su ba. Kawai ina so kawai mu je duk wanda ya san Kur'ani ya zauna ya yi tunani, ya yi tafakkuri a kansu, ko kuma ya nemi wanda zai fassara mishi. Unfortunately, na rubuta ayoyin sai na bar shi a gida. Saboda haka wanda zan ɗan tuna zan yi magana a kansu. A cikin Suratul Zariyat, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah masu na faɗi cewa, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, akhizina ma atahum rabbuhum, innahum kanu qabla zalika muhsinin, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun. Bari in ɗan fassara shi wannan don mahimmancinsa. Allah suka na faɗi cewa masu tsoron Allah suna cikin aljannatayya, a cikin uyun na aljannatayya, idanuwan ƙorama na aljanna. Akhizina ma atahum rabbuhum, sun karɓi abubuwan da Ubangijinsu ya ba su. Allah ya tunkuɗar da shar jahannama daga gare su. Amma me Allah ya ce? Me yasa Allah ya musu haka? Ya ce, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa'annan masu tsoron Allah da Allah ya sa su a aljanna, me suka yi? Wani aiki suka yi tukuru Allah ya sa su a cikin aljannan nan? Allah ya ce suna raya dare, ƙarshen dare suna istighfari. Me ya ce kuma? Wa fi amwalihim haqqun lisa'il wal mahrum. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kun gani cewa wa'annan muttaqin da suka shiga aljannan, da suke sallan dare, suke kuma suna ciyar ga masu tambaya da kuma wa'anda suka kame. Kuma Allah suke na cewa ku kalli kawukanku, ba za ku yi tunani ba? A doron ƙasa sun zama aya ga mutane masu yaƙini. Allah suke na faɗi cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ga su nan, ga su nan, ga su nan. Allah suke na faɗi cewa wannan ayan da suke na faɗi cewa, to, ayoyin suna da yawa, na rurrubuta su. To haka Allah ya nufa, zan zo nan zikau ba tare da na zo da wa'annan ayoyin in karanto mana ba, don saboda ni ba wai na san tafsiri ba ne, amma sai mu je mu yi tunani a kansu. Abin da ya shafi rayuwa, rayuwan nan kamar yadda muke ji takaitacce ne. Wa mal hayatid duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwan nan jin daɗi ne ɗan kaɗan, jin daɗin ma mai ruɗu shine jin daɗin rayuwar duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai hankali shine mai wanda yake gina gidansa na lahira, mara hankali shine mai gina gidansa na duniya. ‘Yan uwa, al'umman annabi, yana da kyau mu zauna mu yi tunani mai zurfi. Me muka zo yi a duniyan nan? Mun zo mu bauta ma Allah ne. In karatu ne mun haddace shi, mun zo mu bauta ma Allah ne a duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatin matin. Duk mun haddace wannan. Ba halicce mu face don mu zo mu bauta ma Allah. Tambaya a koda yaushe, bautan muke yi yanda Allah ya ce mu bauta mishi haka muke bauta masa? Anya ba ma wasa da sallah? Sallah rawatib ba a wasa da shi. Balle wannan aljannan faɗa aka ce an sa ma masu tsoron Allah. Ana yi sallan daren nan? Wani bawan Allah yana cewa ƙarya kake ka ce kana son Allah ka sharari bacci har asuba, kana shararan bacci. Sannan in zo yi magana akan shaksiyan Malam Turi, Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Allah ya ƙara masa yadda a duk inda yake. Ban taɓa ganin mutum da za ka haɗu da shi ran farkon da za ka haɗu da shi maka tasiri a rayuwarka kamar Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Kana haɗuwa da shi zai tasiri a rayuwarka, balle mu da muka zauna shekara 30 da wani abu. Muka zauna, muka yi aure, muka haihu, muka yi jikoki, gashi gashi gashi. Yanzu ta yiwu a nan za a ɗaga wani ya ce ba da tarihin wannan baiwa Allah Maimuna tare da zamanta da Malam Turi, ya haɗuwansu, ya kowa zai iya ba da labari, don na sha ba da labari. Yanzu ba wannan labari nake son bayar ba. Labarin da nake son bamu shine me muka ɗauka a rayuwar Malam Turi. Kowa yana da abin da zai, yana da influence da Malam Turi ya yi influencing a rayuwarsa. Wanda in duk muka kalli wannan, duk abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ne a rayuwar nan, cewa Allah yake, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allaha kathira." Akwai wani bawan Allah nan yake ban labari, ya ce ya tafi Farm Center da wayan matan shi zai kai gyara. Yana dubawa sai ce, "A ai ga hoton Sheikh na a jikin wannan wayan, ko dai ya goge ne kada kusa mutane a gan wayan na ci kai wayan ɗan Shi'a ne." Ya ce dai kawai bari dai in kai. Yana kai ma mai gyara, mai gyara na buɗewa ya gan Sheikh ne, ya yanka ihu, "Sheikh Muhammad Mahmud Turi!" Duk 'yan Farm Center duk suka taru wurin. Wannan ya ce, "A a a, wannan malamin babban, ni ban taɓa ganin babban malami kamar malamin nan ba." Wannan ya ce sanda aka yi ambaliya Fagge, kafin Kwankwaso ya zo, Malam Turi ya zo da buhunhunan shinkafa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Duk kowa na da abin da zai faɗa a kan shi. To mu da muke tare da Malam Turi, mu me za mu ci, me za mu ɗauka? To bari in gaya mana wasu abubuwan da za mu tunatar da kanmu in mun manta. Malam Turi sahibu salat, yana da yawan salati. Allahumma salli ala Muhammad. Akwai wannan mashahurin salatin da ya koya mana, Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi maktalafa al-malawan wa ta'aqaba al-asran wa kara al-jadidan wastaqbala al-farqadan wa baligh ruha wa arwa al baiti minna tahiyatan wa salam. Wanda ya ce aka yi salatin nan so ɗaya za a baka lada 10,000. Ya koya mana wannan salatin, ya koya mana wannan salatin wanda ake cewa Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad. To na manta sauran, amma a cikin fasaran, a cikin falalan salatin shine mutum ya yi salatin za ta da shi cikin zumra, cikin wanda za su raka manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad fil awwalin, Allahumma salli ala Muhammad wa ali fil akhirin. Wannan salatin na san kun tuna shi. Kowane juma'a Malam Turi sai ya sauke Kanzul Akhyar, littafin salati wanda yake da sirri mai ƙarfi. Ɗaya kenan. Sannan a cikin ɗabi'an Malam Turi, ƙarya kake ka ce Malam Turi ya taɓa maka ƙarya, baya ƙarya. Kamar yadda ka san cewa aka ce in mutum na yin ƙarya mala'iku 70,000 suna tsine mishi. Kai kanka in ka zo da ƙarya wurin Malam Turi, ai ba za ka ma iya faɗa ba, don jikinka ba zai taɓa barinka ba, because idon da zai kalle ka da shi ka san dole ka haɗiye ƙaryar nan kafin ya fito. Sannan ka yi ƙarya ka kawo mishi gulma, ka yi ƙarya ka kawo mishi tsegumi, baya sauraron tsegumi. Kana kawowa zai ɓata rai, kai kanka za ka sha jinin jikinka. To wayannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan ɗabi'unsa da zan iya faɗa. Sannan zamantakewan aure, Malam Turi, na yi mamakin wani mutum yana ce mun babu wanda bai san yanda iyalin Malam Turi take a zuciyarsa ba, babu wanda bai san yanda Malam Turi yake a zuciyar iyalinsa ba. Apparent, wato wannan wadihan, kowa ya san irin wannan zamantakewan da muka yi na tarairayin juna da ƙauna da shauƙi da kula da haƙoƙi yadda Allah da ya sauwaƙa mana muka yi. Wayannan abubuwan da nake faɗa ina so mu yi koyi da shi ne, ba ko mu ji labari mu tashi mu tafi ba. Ina so mu yi koyi da shi. Saboda haka 'yan uwa, ƙalubale gare mu. Ana na ana cece ku ce Malam Turi ya yi shahada, Malam Turi bai yi shahada ba. Mai jagora ya ce akan Malam Turi? Tambaya ne, ku bani ansa. Mai jagora ya ce akan Malam Turi? Ya ce shahidi. Saboda haka daga yau kowa ya ɗauka cikin birnin zuciyarsa Malam Turi ya yi shahada, don saboda abin da yake hau kanmu shine abin da wannan shahidin ya yi a rayuwarsa, shi ya kamata mu yi koyi da shi, mu ma mu samu wannan babban rabon. Sai da ya ambace shi a matsayin shahidi, sannan ya zai ce akwai mafkudai. Na ga 'yan uwa hankalinsu ya fi koma akan mafkudan. Alhamdulillah, in ya dawo mai sai da ya ce kun yi shahada kun dawo, amma in the first instance shahidi. Malam Turi da suka je wurin sai Nasrullah da sai da Hafizahullah, sai ce ma sai Nasrullah, ina da magana. Sai ce ka yi magananka. Sai ce ina so ka roƙon min shahada. Sai Nasrullah ya yi fushi da shi. Shi in na ga dama in roƙon maka, in na ga dama ba zan roƙon maka ba. So sai da Hafizahullah suka ci haɓa Malam Turi, mun shirya aiki, mun tsatsara, ina za ka, ina za ka ka banni, ina za ka, ina za ka ka banni da aiki nan. Muna ganin halin da muke cikin da ma Malam Turi. Amma ƙalubale gare mu, Malam Turi bai ban mana hanyar da za mu biyo, bai ban mana examples da ya kamata mu bi ba. To shi ne abin da yake kanmu, mu bi hanyar da ya bi, ɗabi'unsa, kyawawan ɗabi'unsa da ya bar mana, shi ya kamata mu bi. Gaskiya, riƙon amana, rashin tsegumi, la da kullu jannatin namam, munafince munafince, hassada, duk mu kwashe mu ajiye shi daga cikin zukatanmu.
Mu yi abin da za mu yi tsakani da Allah, mu bi Allah, mu bauta ma Allah, mu je mu samu Allah da zuciya ɗaya. Illa man atalla bi qalbin salim. Zan ƙarasa jawabina ga azzalumai kafiran duniya. Dama a Shehu Ɗan Fodiyo da yi bisharan zuwan Sharafuddin, da yi bisharan Sharafuddin, duk wanda ya karanta littafin bisharan Sharafuddin, bisharan Sayyid Hafizahullah da Ɗan Fodiyo ya yi, akwai wani mataimakin shi. Ina son wani ya ɗan faɗa min sunan mataimakin da ya ce zai taimaka ma Sharafuddin. Wani suna ya kira, wani lakabi ya kira ma wannan mataimakin? Dan Fodiyo ya kira wani Jamalul Badari cewa zai taimaka ma Sharafuddin. Ni ba zan sa Masaid magana a baki ba, balle in ce muku babu wanda ya cancanci wannan position ɗin Jamalul Badari sai Sheikh Turi. Ba zan sa Masaid a baki ba, bar sai da yi wannan magana. Amma abin da nake son ce, Dan Fodiyo ya ce wannan Sharafuddin zai sha wahala a rundunoni guda huɗu. Rundunan farko kafirai, na biyu azzalumai, na uku Yahudawa, na huɗu ya ce munafukai cikin mutanensa. Amma me ya ce? Sanin rundunan Sharafuddin Allah kawai ne san rundunansa. Ka ku ce ku ɗinnan da ake da ni da ku mu ne rundunan Sharafuddin. Allah ne kawai ya san rundunan Sharafuddin a cikin mutane da mala'iku da aljannu. Bari ba ku misali. Wani brother yake ba mu labari, ya ce suna duty a gidan sai suna bacci. Ya ce abunan raguna ne fa suka zo wucewa. Wani ya tsaya ya tashi mai baccin, ya ce kai, in ku ba za ku yi duty nan ba fa ku tashi fa, mu za mu zo mu yi duty nan. Wannan awaki mai kuke tsammani shi wa aljani? In ku za ku yi bacci a wurin duty, ku tashi ku kauce ku ba mu wuri, mu za mu yi duty nan. Kama ƙala wanda ya yi magana. To saboda haka azzalumai masu aukar da shahada, ku je ku ci gaba da shiri, mu ma muna shiri. Ba kun kashe sai da Hassan Nasrallah yau ba, to insha Allah a yau Allah zai tada ire-iren sai da Hassan Nasrallah miliyan, fiye da miliyan. Allah zai tada su. Ban ce a Najeriya ba, a duk duniya Allah zai tada su. Wayanda za su fahimci muƙawama a wannan shahadan sai da Hassan Nasrallah, ku je ku rubuta, Allah ne kawai ya san su. Saboda haka azzalumai, ku je ku ci gaba da aukar da shahada, ku ne za ku yi asaran duniya da lahira. Asaran duniya da lahira na tattare da ku. Kuma albishir Yahudawa, ƙarshen ku ta zo, ƙarshen ku ta zo. Ire-irenmu mu Zainabawa mun ishe ku. Muka harba muku bama-bamanmu, Allah saki bama-bamanmu, ba ina nufin haka missile ba. Ai muna da, ba mu da jausheno, yadda Sheikh Turi ke cewa sistoci masu harba bama-baman jausheno. To za mu yi ta harba muku bama-baman jausheno sai kun gagara gagara zama a kan gadonku, sai kun dinga birgima insha Allah. Sannan a zaliman ƙasan nan, an ce Sheikh Turi ya yi shahada, an ce yana raye, Allahu a'lam. In yana raye, in ya yi shahada in the first place, bari wannan, in ya yi shahada, to muna so mu gangawarsa a gurguje. Ku kawo, ku fita mana da gawan Sheikh Turi. In kun binne shi, ku kai mu inda kuka binne shi, ku haƙo ku kawo mana gawarsa. Ai in ba don saboda ku munafukai bane, azzalumai, ai san da aka kuka jima sai da Hafizahullah ciwo, kun sa shi a wheelbarrow, ku nuna ma duniya. Ku fito da Sheikh Turi, ku nuna ma duniya da ku ce gagawan Sheikh Turi. Ba ku yi haka ba. To saboda haka muna nan muna bin ku, muna bin ku sai kun fito mana da gawan Sheikh Turi. Sannan kuma in bai yi shahada ba na yana raye, In Allah ya yarda za mu ci gaba da harba muku missile ɗinmu na addu'o'i, sai ya zama garwashi a hannunku, sai kun sako shi. ‘Yan uwana, ya kamata mu je mu natsu, mu san cewa duniya nan fa ba matabbaciya ba ne, ba wurin zama ba ne, wurin aiki ne. Allah saki ya ƙara ma su Shahid Sayyid Hassan Nasrallah karama a barzau. Ba riga an binne shi ba, amma tun yanzu muna mishi wannan addu'an Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya kai shi ga Sayyid Shuhada. Allah saki ya san aikin da Sayyid Nasrallah ya yi, mu ba mu sani ba. Abin da muka gani muke faɗa, wanda ya yi a sirri tsakanin shi da ubangijin shi, Allah ne kawai ya sani. Allah ka san sirrin da ke tsakanin kai da wannan bawan Allah. Allah ka ɗaukaka matsayinsa, ka ɗaukaka matsayinsa, ka ɗaukaka matsayinsa. Kai ya Allah, za ka iya ka kai shi matsayin mala'iku ma. Mun roƙan masa wannan. Sannan Sayyid Hafizahullah, Allah ka ƙara masa lafiya. Wayannan munafukan da Shehu Dan Fodiyo ya ce za su ba shi wahala, muna gani. A fatanmu dai Allah kada ka sa mu cikin munafuka, amma mun ga wahalan da Sayyid yake ciki. Allah ka yaye mishi, Allah ka yaye mishi, ka ba shi lafiya, ka ba shi sabati, ka ba shi haƙuri, ka haƙurtar da zuciyar shi akan wannan shahadan babban gwarzo. ‘Yan uwa, aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli zambin fastaghfiruhu ghafurur rahim. Allah mai da kowa gida lafiya, ya cika mana ladanmu. Assalamu alaikum. Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu kurakuransu, kuma ya shirya mana zuriya, ya musu albarka.